نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 2 ga watan Sha'aban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 31 ga watan 1 shekara 2024. Wannan kuma shi zai zama ƙasar na 115 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihina na Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma daga nan Darul Hadith Salafiya ake jin mu, makarantar da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah idanihi Allah shige mana gaba. Za mu tashi babul hilmi wal unati war rifqi, ko wal anati war rifqi. Wato babu zai bayani game da alhilm, abubuwa guda uku. Hilmu shine Asabar, zai bayani game da haƙuri wanda yake akwai hankali, sa hankali sosai da hangen nesa a cikinsa, shine alhilmu. Wal anat, anat kuma shine bi sannu a hankali, rashin yin gaggawa shine al'anat. Ba kawai da mutum ya kalli zahirin abu sai gini a kansa ba, ko da ya gini a kansa ya je kama wasu abubuwa, bi sannu a hankali har sai ya tabbatar da abubuwa da suke, shine al'anat din. Warif, haka nan zai bayani game da bi sannu a hankali, tausasawa wajen gudanar da ma'amala shi kan karan kanshi mutumin ko kuma mu'amala da wani. To wannan duk babun zai tattauna mana falalar wa'annan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana faɗin sufan masu tsoron Allah, ya ce wal kadhimin al ghaidha, su ne masu gintse fushi. Kadhim, an aka ce ka zama al ghaidha shine fushin ya zo amma sai ka daƙile fushin. Fushin ya zo kana ikon zarta da shi amma sai ka daƙile, sai a ce to ka zama al ghaidha, daƙile fushi ɗin. To kaga wannan magana hilmu ta fito kenan a nan wajen. A yi maka ka daƙile wannan fashin sai da haƙuri, mai haƙurin ma sosai. Wal'afina anin nas, da kuma masu yafiya ga mutane, idan aka yi masu ba daidai ba aka roƙi yafiya suna yafewa. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce khudhil afwa, ka ɗauki yafiya ta zama maka ɗabi'a. Wa bil urfi, ka umarni da abin da yake mai kyau, sannan nan abu a ɗabi'a da al'adun yau da gobe, sannan nan abu abin da ya zo a cikin shari'a. Matuƙar al'adar nan da yau da gobe shari'a ba su ta hana wani abu, to an shari'an ce umarni, manzo Allah umarni da su. Wa a'rid anil jahilina, ka kau da kai daga jahilai. Abinda ake nufi jahilai shine sufaha, wawaye. Saboda idan ka ɗauka za ka yi, za a samu wawaye ɗin.
Za su yi maka wuta, za a zage ka, za a ce girma kake so, a ce kuɗi kake so, za a wane ne. Kun fahimta? To dole sai ka kau da kai, ba za ka biye masu ba, suna yi kana yi. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Ma'ana kyakkyawan hali, kyakkyawan aiki, kyakkyawan magana, kyakkyawan duk abin da ke kyakkyawa ne ba zai daidai da mummuna ba. Shine wala tastawil hasana, kyakkyawa ba zai daidai da mummuna ba. Walal sayyi'a, to haka nan kuma shi ma mummuna ba da taɓa zama daidai da kyakkyawa. An fahimci abin ko? Sai ce idfa billati hiya ahsan. Idfa, ka tunkuɗe, me za ka tunkuɗe? Shine mummuna ɗin, shine idfa sayyi'ata, ka tunkuɗe mummuna da aka yi maka, billati hiya ahsan, da hali wanda ke shine mafi kyau. An maka mummuna, kana so ka mai da martani, to ka mai da martani da abin da shine mafi kyau. Allah ta kun fahimta. Wa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai kaga wanda yake akwai adawa tsakaninka da shi, ka annahu waliyun hamim, ya zama maka tamkar wani masoyi wanda yake wani wali, wani aboki naka, hamim masoyi, ko kuma alwali zama wani majibincin lamarinka, hamimin wanda ke mai tausayi da kishi a kanka. Idan an yi wancan abin kenan, shine idfa billati hi ahsan, la tasawi alhasan to sai'a wala sai'a, idfa billati hiya ahsan. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Kenan idan an maka mara kyau, idan ka tashi tunkuɗewa sai ka rama da mene? Da kyakkyawa. To amma duk malamin da ke sharhin ayar a wajen suna bayan malam tashi ka zauna da kyau. Ina fatan fahimta, duk malaman da suke sharhin wannan aya din suna bayanin cewa mutane kala biyu ne, akwai wanda kyakkyawa ke mai amfani, akwai wanda in aka mai mai kyau ba ƙara mai girman kai yake. To dole ana kula da abin nan. Kuma hatta manzon Allah bai kalli mutane a babi guda ɗaya ba. Akwai wanda manzon Allah da kanshi ce a kashe saboda sun cutar da shi, kaman wani Ka'ab ibn Ashraf, mun karanta a Bukhari da ku, kaman Ibn Khatal. Ibn Khatal haka aba ya rati ya makale, annabi ya ce ai maganin sa. Jawo kuma cewa nan ko? So ya danganta da yadda abun yake. Idan mutum ya zama ya maka mummuna, sai ka fahimci wannan rashin sayini ne ko rashin fahimta da wani, to sai ka kyautata masa a cikin wannan lamari din. Mai wa sai ya gano a ashe ba haka ba ne. Da yawa an ga haka a wajen wasu malamai kamar Malam Albani ɗin nan, wani zai zo yana ta kumfan baki ana ma'amala da sun yi mu'amala kwara ɗaya ga kyautata, kuma sai ga ya dawo waliyun hamim kuma. To kaga ashe shan kawai an gaya mai Malam Albani wani mutum ne kaza kaza, amma da zo ga mummuna ya ga abu sai ga abin nan da ya ga kyakkyawa ake sai ya canza. Allah samu dace. Sai Allah ce wa ma yulqaha, ba a datar da mutum ita, wato wannan allati hi ahsan, shine tunkuɗa mummuna da kyakkyawa, ba wanda ake datarwa da wannan hali illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba a datar da mutum da irin wannan ɗabi'a illa zu haddin azim, sai ga mutumin da yake da rabo mai girma. Ba kowa ke iya wannan haƙurin ba. Wa qala ta'ala, Allah hawa yana cewa wala man sabara wa gafara, ga mutumin da ya haƙura bayan an cutar da shi, wa gafara kuma ya yafe, inna zalika lamin azmil umur. Wannan yana ga cikin manya-manyan al'amura wanda ba kowa ke iya samun azama akan amai ya yafe, ya haƙuri kuma ya yafe ba. Wane ba wani Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, li Ashajji Abdul Qais, ko ga wani mutum al Ashajj Abdul Qais, haka ne? Al Ashajji ibn Abdul Qais ko? To ya ce inna fika khaslataini, annabi ce kana lalle akwai wasu ɗabi'u tare da kai.
Yuhibbuhum Allah, duka bin Allah na son su. Sai ce su ne alhilmu, haƙuri da nuna hangen nesa a cikin al'amura, wal anatu, da bi kuma da rashin yin gaggawa, shine al'anat, ba ka shin gaggawa. Rawahu Muslim, sun wuta wannan hadisi din. Wato asalin hadisin kamar yadda gashi na ƙasa yake cewa rawahu Muslim wa zada fi akari qala ya Rasulullah. Shi wannan mutum a shan sai ce ya manzon Allah, ana atakhallaqu bihima amillahu jabalani alaihima. Wayannan ɗabi'u guda biyu ba shi ana kufa, shin ni ne na yi wa kaina wani ɗabi'un sakamakon practicing, ko a Allah ne ya halicce ni a kansu? Allah sai ce balillahu jabalaka alaihima, sai ce Allah ne kera ka akan haka. Allah sai ce alhamdulillah alladhi jabalani ala khaslatayn yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce ni akan ɗabi'u biyu da Allah ke son su, annabi na son su. Wannan hadisi da cikin Adabul Mufrad, isnadin sahihi ne. An ce asali baƙi ne suka yi, suka zo garin Madina, suka zo kowa sai kama hanya bar suka tafi wajen manzon Allah saboda shauƙi. Shi kuma sai zauna a gida tukuna, ya zauna sai da ya wanka, ya canza kaya, ya fesa turare tukuna, ya je wajen manzon Allah. Ina fatan fahimta, kaga bai gaggaje a mummuna kama ba. Sannan da aka je aka gabatar mishi za a yi kaza, za a yi kaza, sai ce a bari nazari tukuna. Kun fahimta? Sannan ya zo ba da amsa. Kaga shine rashin mene al'ajala, shine al'anat din. Kun fahimci abu? Yau bai yi gaggawa ba sai da bari tukuna ga abin ya nuna zai iya kaza da kaza, sannan ya amsa. To wani ɗabi'a tana ga cikin ɗabi'un da Allah ke so. Yawwa, kaga kai da an yi magana za ka yi maza kai a motsa emotion ɗinka, kai kabbara, kai maza ka ba da amsa, kai kaza. Wani ɗabi'a Allah ba ya santa. In kai da an nuna maka zahirin abu kawai za ka ka damƙa ka ce kaza, Allah bai san ɗabi'a ɗin, yana so ka tsaya ka rayu tukuna. Wannan zahirin da aka faɗa haka ne, yaya tukuna, yaya tukuna. Allah sa kun gani. To malam sai ce ana rawahu Muslim. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga shi Allah ƙara da ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, man san Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, inna Allah rafiqun, lalle Allah mai tausasawa ne, yuhibbur rifqa, yana son kuma tausasawa daga bayinsa. Fil amri kulli, a cikin dukkan al'amari Allah sana tausasawa. Allah bai son tsanantawa cikin al'amari. Farashi ne ana so ka sauƙi, treatment za ka yi, punishment za ka yi, komai ana son ya zama akwai tausasawa a cikinsa. Muttafaqun alaihi. Wa anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hawa gasha ta ce manzon Allah ya ce, inna Allaha rafiqun, lalle Allah mai tausasawa ne, yuhibbu rifqa, yana son kuma tausasawa. Wa yudi ala rifqi ma la yudi ala al-unf, yana badawa a cikin tausasawa irin abin da bai ba da a tsanantawa. Wa ma wa ko wa ma la yudi ala ma siyahu, haka yana ba da abin da ba zai bayar ba in wani abu ka ɗauka ba shi tausasawa ɗin ba. Rawahu Muslim, Muslim to wannan hadisi ɗin. Malaki anha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Tausasawa ba ta kasance a cikin wani abu face sai ta ƙawata wannan abin. Ina fatan fahimci wani abu. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu, ba kuma za a ce tausa a cikin wani abu face sai ya muna na wannan al'amari din. Rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi din. Shi ma wannan dai kamar da muka faɗa a baya, kar ka ɗauke shi mulai komai aka sai a ce to a tausasa, a tausasa. A'a, akwai mawadi da suke buƙata a yi da zafi zafi ɗin, to shine hikima a wajen. Akwai mawadi wanda suke nema a yi masu sauƙi ɗin. Jan kun fahimci wani abun ko? To inda ake buƙatar sauƙin ne idan ka sa tsanani sai munanta abun. Amma inda ake buƙatar tsananin in ka sa kuma sauƙin ka shi ma ka lalata shi. Allah samu dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa ya dace, bala arabiyun fil masjidi, wani bakau yayi fitsari a masallaci. Faqama nasu ilaihi liyaqa'u fihi, sai mutane suka miƙe suka yi kanshi, shine qama ilaihi, suka miƙe suka yi kansa, liqa'u fi, dan su auka masa.
Wato su bubbuge shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da'uhu wa ariqu ala bawli sajla mimma, ku kyala ba kauye da fitsarinsa, sannan ku je ku ɗebo ariqu shine ku kwarara, ala bauli akan fitsarinsa, sajla mimma, wato guga ɗaya na ruwa, au dhanuba mimma, ko dai ya ce sajla mimma ko kuma dhanuba mimma, kuma da sajlan da dhanub dukan su ma'anar su guguna ne. Fa inna ma bu'ithtum yassirina, ku an aiko ku ne a matsayin masu sauƙaƙewa, walan tub'athu mu'assirina, ba aiko ku a matsayin masu tsananta su tsananta abubuwa ba. Rawahul Bukhari wa karanta wannan hadisi din. Mun ga siffa ta arrifqu da kuma al'anafa. Shine yanzu wannan ya kamata kanta situation din wannan ba ƙauye ne, ya jahilci abun nan, to yana buƙatar tsanani wannan koko yana buƙatar tausasawa? Shi sa sai manzo Allah ya tausa. To su kuma abin suka ne yi bi suka yi da sun gama mai duka yanzu gaba ɗaya sai bayyana kuma gare su mene, ai bai ma taɓa zuwa masallacin ba, yanzu bai ma san hukuncin fitsari a masallaci ko kan kaga, to kaga sai abin ya muni kenan. Ko kuma kamar yadda malamai ke faɗa, garin duka da jika su da fitsarin kuma. Ko fahimta? To sai ku ringa kiyaye yadda ake fahimtar hadisan. Ina fata mun fahimci wannan abu. Amma Allah ya kyauta, sai wani da gangan ɗan birni ya zo ya fitsari a masallaci, sai a ce to a jawo shi a mai wa'azi kuma. Kaga wannan ai iskanci ne ko? To sai a haɗa shi da irin shi kawai, sai su yi mai maganin da zai yi. To Allah shi kyauta. Malam sai ce rahul Bukhari sajlan bi fatin sini muhmala wa iskan jim, sinu mara ɗigo a mata fata da kuma jimu a mata sukun, wa hiya dallu al mumtali ama, shine guga da ta cika da ruwa. Wa kadhalika dhanub, haka shi ma dhanub shi ce guga da ke cike da ruwa. Wa an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ya samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku zama masu sauƙaƙewa, kar ku tsanantar da abubuwa. Wa bashiru wala tunaffiru, ku ringa ba da bishara, kar ku ringa kore mutane ga kan addini. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi din. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Jabir ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuhramir rifqa, duk wanda aka haramta mai sannu bi sannu a hankali da tausasawa, yuhram alkhaira kullahu, za a haramta masa alkhairi gaba ɗayansa. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ke cewa wani mutum ne ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ausini, kai mun wasiya. Qala, annabi ce la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, sai mutum ya maimaita sau da yawa. Qala, shi annabi na ce da shi la taghdab, kada kai fushi. Rawahu Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Malamai suka ce ma'anar kada kai fushi shine ka nisanci duk abubuwan da yake haifar da fushi din. Amma fushi al'amari ɗabi'i wanda in aka mutum dole zai fusata din ma. Suka ce to amma abin da ake nufi shine ka nisanci musu, ka nisanci cin bashin mutane ka ƙibiya, ka nisanci a mene husuma, in ana husuma, ka nisanci kin saba alƙawari da duk wasu abubuwa da in an yi an zo ana mai da magana kuma za a faɗa da kai. Rawahul Bukhari. Wa an abihi ala Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, daga Abu Ya'la Shaddad Aus Allah ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, lalle Allah wajabta kyautatawa akan komai. Fa idza qataltum, idan za ku kisa, ko da irin kisa ne, dabba da za a yanka da wuka kisa ne, haddi da za a yi kisa ne, ko menene ma, ko da sauro da aka kashe, fa ahsinul qitla, ko kyautata wajen kisa din. Wa idza dabahtum, idan za ku yanka, fa ahsinu dhibha, ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa, shine wal yuhidda, ya wasa shafaratahu wuƙarsa, wal yurih dhabihatahu, kuma ya tabbatar da ya hutar da abun yankan nasa, ko dai da yankan ko kuma tun wajen kwantarwa da sauransu.
Wannan hadisi rawahu Muslim, sun rawaito wannan hadisi din. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ma khayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni. Aisha Allah ƙara mata ce ba a taɓa ba manzo Allah zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba qattu tun da yake, illa akhadha aysarahuma, face sai ya ɗauki mafi sauƙin su, malam yakun ithman, matuƙar wannan mafi sauƙin bai zama zunubi ba. Fa in kana ithman, idan ya zama kuma zunubi ne, kana ab'adan nasi min, to annabi ya fi dukkan mutane nesa da wannan zunubin. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nafsihi fi shay'in qattu, manzo Allah tun da yake bai taba ɗaukan fansa wa kansa ba tun da yake, illa an tuntahaka hurmatullah, sai dai fun an keta alfarma Allah, fa yantaqimu lillahi ta'ala, sai intiqami ya ɗauki fansa don Allah madaukakin sarki. Muttafaqun alai. Yanzu wannan in kallo sai kamar ya ci karo abin da faɗa cewa ga abin da ya shafi Ka'ab ibn Ashraf da wane ne da wa'ancan da manzo Allah ce a kawo mai kansu, da wanda dai wanda manzo Allah ɗauki mataki a kansa din. Ina fatan fahimci wannan abin. To zahirin magana din babu abu nan, domin wa'ancan abubuwan da suka yi suna koma zuwa ga mene? Suna zuwa ga mutunci da shafar addinin gaba ɗaya. Allah samu dace. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ibn Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbirukum biman yahrumu ala nar, bana ba ku labarin mutumin da yake haramta ga wuta ba, aw man tahrumu alaihi nar, ko kuma mutumin da wuta ke haramta akan shi. Yace tahrumu ala kulli qaribin, wuta na haramta akan dukkan mutum da yake kusa, hayyinin wato mai sauƙi, layyinin mai taushi, sahalun wato duk kalmomi suna da kusanci da juna. Abin da suke nufi wannan kalmomi shine mutumin da yake mai sauƙin hali, mai laushin hali, sannan yana da in za a nema a wajen shi ana samun sauƙi. Wato mutum ne wanda yake moderate, mai sauƙi, ba irin mutumin da ake gudun shi ake nesa saboda mene? Gudun sharin shi da tsoronsa da wani abun. To wannan irin mutanen wuta na haramta a kansu. Allah sa kun fahimta. So akwai wasu ɗabi'u fa da kamar da annabi ke cewa ya bi ya kama hannun mutum je ma maganin matsalarsa, ya fi itikafi a masallaci tsawon shekara wata ɗaya ne ko shekara guda ɗaya. Akwai wasu ɗabi'u da ake rena, shine wani za ga mutum ne mai sauƙin kai, in aka shiga za a zace a je wani ne ai ba matsala insha Allah a je a same shi, in aka je kuma za a samu zai yi wannan maganin matsala ɗin. Kaga bai zama ba'idun nesa da mutane ce ka akan makuji. Ko za akwai irin mutane a ce kar ma ku ji, in an je kuma zai ce kun bani ajiya ne. To kaga irin wa'annan, to kullum da ɗabi'un suke. Shi dai gashi nan qaribun aka ce hayyinun mai sauƙi, sannan layinun mai laushi, sahalun sannan mai sauƙi shi ma hawaye ɗin. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Babul afi wal iradi an jahilina, bam zai bayani afuwa da kuma kai kau da kai daga jahilai. A jahilai suna nan wawaye. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce khudil afwa wa amr bil urfi wa arid al jahili, da mun kanta wannan aya dazo. Wa qala ta'ala, Allah ce fasfahi safahal jamil, ka yafe ka kau da kai yafiya mai kyau wadda ba ta da tozarci da kaskanci ba. Wal ya'fu wal yasfahu, Allah ce su yafe kuma su kau da kai. In an ce asafu shine bayan ka yafe kuma ka share babun wajen gaba ɗaya. Ko mun ci abun ko? Amma ka yafe kuma kana mita kana gunaguni akai, kaga ba safahu kenan. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku din ba kwa so ne Allah gafarta muku? Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina, masu yafiya ga mutane Allah kuma na son masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur, lalle ga wanda ya haƙura ya yafiya kuma wannan yana ga cikin manyan al'amura shura.
Wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun. Wannan ayoyi a wannan babi suna da yawa kuma sanannu ne. To za mu iya karanta kuwa? Za mu iya. Wa na Aisha radiyallahu anha, da gasha Allah ƙara mata da annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hal ata alayka yawm ashaddu min yawmin Uhud? Manzon Allah, akwai wata rana da ta taba zuwa maka wadda ta fi tsanani a gare ka fiye da ranar Uhud? Me yasa? Ranar Uhud an fasa manzon Allah kai, an kashe sahabbai wajen 70, an yi kaza, an yi kaza. To ka taɓa ranar ta bakin ciki fiye da wannan? Qala ce laqad laqitu min qaumiki, ai lalle na sadu da cutarwa daga mutanen ki Laraba Quraishawa. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum, mafi tsananin abin da na haɗu da shi daga wajensu, yawmal Aqaba, wato ranar al-Aqaba. Id aradtu nafsi ala abdi ya Laila ibn Kulali, lokacin da na bujiroto da kaina zuwa ga wani mai suna Abdi ya Laila, falam yujibni ila ma aratu, dan je sai bai amsa mun abin da nema a wajen shi ba. Fa aratu ana mahamumun ala wajhi, sai na juya ina cikin mahamum, bakin ciki da damuwa, ala wajihi, a fuskar inda na taho. Falam astafiq, ban ma san halin ke ciki, ban farka ba, illa wa ana bi qarni sa'alib, sai gani ga dutsen da ake ci qarnin sa'alib. Farafa'tu ra'asi, na daga kaina, fa idza bi sahabatin qad azallatni, sai ga wani girgize ya min inuwa. Faradatu fa idza fiha Jibrilu alayhi salam, da na ƙara duba sai na ga mala'ika Jibrilu ne. Fanadani fa qala, sai kiran shi da ni, inna Allah ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka, Allah ji zancen jama'a da suka amsa da suka baka, wa ma raddu alayka, da martan da suka maida maka, wa Garba asa ilayka malakal jibali, to ya aiko maka ministan duwatsu kenan, mala'ikan duwatsu, li ta'murahu bima shi fihim, dan ka umarce shi da abin da ka so a kansu game da su. Fanadani malakul jibali, mala'ikan da ke kula da duwatsu sai kira ni, fa sallama alayya, ya mun sallama, thumma qala, sai ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika lak, Allah ya ji maganar jama'arka a gare ka, wa ana malakul jibal, ni ne mala'ikan duwatsu, wa qad ba'athani rabbi ilayka lita'murani bi amrika, Allah ya umarce ya aiko ni cewa ka bani umarni da yadda kake so a yi. Fama shi ita abin da ka so, in shi ta a ɗabaktu alaihim akhbashani, idan ka so sai in ɗauki duwatsu guda biyu da suka ritsa garin sai in rufe su da su gaba ɗaya, shine atbaqtu alaihim, sai in rufe su da wannan duwatsu ɗin. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce da su, bar arju an yukhrija Allahu min aslabi man ya'budullah, a'a kada ai ko ɗaya, sai dai ina fatan Allah zai fidda daga tsatsan su waɗanda gobe za su bauta wa Allah wahdahu, shi kaɗai, la shirkuna bi shi'a, ba sa haɗa wani tare da shi. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wal akhbashani jabalani muhidani Makka, duwatsu ne guda biyu da suke kewaye da Makka. Wal akhbash huwa al jabal al galis, asalin arashin an ce akhbash shine dutse gingime mai ƙarfin tsiya. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To za mu ja burki ne sai Allah kai mu gobe mako na gaba. Abin kuma da Allah ka ba mu lada kura kura, Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.